Bincike na duniya ya nuna cewa, musamman waɗanda suke bincike akan ɗabi'a ta ɗan adam, sun tabbatar da cewa waɗanda suka fi kowa sauƙin karɓar calamities na duniya su ne musulmi. Za ku ga misali akan abin da ya faru a ƙasar Turkiya da ƙasar Siriya a cikin waɗannan kwanaki, a makon da ya gabata zuwa mako 2, girgizan ƙasar da aka yi. Ɗaya daga cikin mafi munin girgizan ƙasa da ɗan adam ya gani a duniya kenan. A ce maka mutane 47,000 suka mutu a cikin girgizar ƙasar da aka yi a sekon 45, ko minti 1 bai kai ba. Amma in ba musulmi ba, ba wanda zai iya karɓar wannan. An samu mutane a cikin ɓuraguzai na gini wanda an saba cewa ɗan adam iya abin da zai iya haƙura da shi ya ci gaba da rayuwa idan babu abinci, babu abin sha, ba komi, sai dai rayu da oxygen kaɗai, shine yana kwana 2. Idan ya shiga kwana na uku, to tendency da zai iya ci gaba da rayuwa yana 10% ne and below. Amma an samu mutum bayan ya kwana 5, wallahi yana da rai, amma har aka ceto shi yana alhamdulillah, la ilaha illallah. In ba musulunci ba, ba inda za ka taɓa ganin wannan. In ba musulmi ba ne, baƙin ciki ma kaɗai zai kashe shi. An ji mutum a ƙasa ana ɗaukansa da bidiyo, ɗansa yana sama, abu ya danne shi zai mutu, yaron yana ihu, shi kuma mutumin ya daure yana ce masa, "Ya ibni, qul la ilaha illallah." Yana baba, yana qul la ilaha, yaron yana amsawa har yaron ya cika a haka. In ba imani da kaddara ba, wa zai iya wannan? Wannan shine babban samara na imani da kaddara, shine ka samu kwanciyar hankali da musibar da ɗan adam in a asali ne ba zai iya ɗaukanta ba, amma wallahi kaddara sai ta sa sai ka samu Allah ya daɗa ƙara maka wato chance of survival a lokacin da mutane da yawa za su iya mutuwa. Ko wannan kaɗai ya ishe mu a musulunci. Ballantana babban ladan da Malam Usman yanzu ya ja mana, faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, "Faman radiya falahu ridha." Bincike na duniya ya nuna cewa, musamman waɗanda suke bincike akan ɗabi'a ta ɗan adam, sun tabbatar da cewa waɗanda suka fi kowa sauƙin karɓar calamities na duniya su ne musulmi. Za ku ga misali akan abin da ya faru a ƙasar Turkiya da ƙasar Siriya a cikin waɗannan kwanaki, a makon da ya gabata zuwa mako 2, girgizan ƙasar da aka yi. Ɗaya daga cikin mafi munin girgizan ƙasa da ɗan adam ya gani a duniya kenan. A ce maka.